Miza ta biyu, abinda ake iya gane bambancin azumin musulunci shine tsawon lokacin. Allah yana cewa fakulu wa sharabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli. Tsawon lokacin azumi a musulunci daga huɗu alfajir zuwa faduwar rana. Masana sun ce yanda jikin mutum yake wajen oxygen da yake buƙata, wajen calcium da yake da buƙata, wajen vitamin da yake da buƙata, wajen glucose da yake da buƙata, idan yana yin azumi akan samu wata gaba da yakan yi ƙasa. In an je ƙasa akwai abubuwan da zuciya za ta yi sai ta maye gurbinsa, sannan a sake gaba. To in an je dab da faɗuwar rana wa abin zai yi ƙasa, sai a shari'a ta ce to a gaggauta buɗe baki, kar ka bari a ce sai dare ya shiga, duhu ya shiga, saboda wata gaba ce ta kula da lafiyarka. Lokacin da duk gangar jikinka za ta ƙarar da abin da kake da shi, an ce ka yi maza ka yi buɗe baki a wannan gabar. Wannan fifiko ne na addinin musulunci wanda sauran addinai ba su da wannan. Annabi alaihi salamu ya sha cewa da sabai ruwa na a zo a sha ruwa, sai su ce Rasulullah, da za mu hau kan dutse za mu ga rana. Sai ce ku jiƙa gari ku bani. In suka an jiƙa an bashi, sannan kowa sai sha. To haka ake a musulunci. Idan abubuwan da jikinka yake da buƙata sun nemi su kare, to kana shan ruwa sai su dawo. Sannan daga cikin wani abu da musulunci yake da shi a wato na azumi da ifi kowane wato na addinai, an ware mana irin nau'in abincin da za mu ci. Annabi alaihi salam ce in ka zo buɗe baki ka fara yin buɗe baki da gauɗan dabino. Idan babu ka ci da busasshen dabino, in babu ka fara shan ruwa. An ce jikin mutum wato ɗaƙasa shine sinadarin motsa jikin ɗan adam wanda yake motsi yake komai. To idan ya ƙare da yin azumi, ana son ka ci abin da nan da nan yake narkewa kuma ya maye gurbin abin da ka rasa. To dabino yana daga cikin masu wannan. Shi yasa mace mai juna biyu in ta zo haihuwa akan so ta ci gauɗan dabino, kamar yadda Allah ya sa na Maryam ta ci, saboda yanzu nan in ta gama wahalar naƙuda tana ci zai mai mata da gurbin duk abin da ta rasa, ƙarfinta ya dawo nan take ba tare da wahala ba. To shi dabino yana daga cikin wannan wanda yake hana, wato yake sa dandanan abu ya komo. Sannan an sha ruwa shi ma zai da maka da wa'yansu abubuwa da dama a jikinka. Kuma sai aka ce ka ci saisa saisa, saboda ka ɗau lokaci baka ci abinci ba. In ka saba uwar hanji nan take mai yawa, to sai ta yi martani. Amma in ka ci madaidaici, to kuma ka tashi ka yi sallah, ta shirya karɓar abinci. To bayan ka gama sallah sai kuma ka zo ka ci abinci a nitse, ba za ka samu matsalar rikicewar hanji ba. Wannan tsari ne wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya zo mana da shi.